الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. وبعد، yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake haɗuwa a daidai wannan lokaci da muke ci gaba da kawo muku tafsirin Alkur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara, wanda babban limamin wannan masallaci a Sheikh Sa'id Ali Mai Kwano Gusau ke gabatarwa tare da mataimakin sa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano a cikin wannan wata mai tarin albarka na Ramadan. Yau ne muna Juma'a 28 ga watan Ramadan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon rahama Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda haka ya daidai da 29 ga watan huɗu na shekara ta 2002. Kamar yadda aka sani, Malam Sale Ibrahim Ali Mai Kwano ne ke ci gaba da jagorantar wannan tafsiri sanadiyar uzurin tafiya da ya kama malam. Kuma har yanzu muna nan akan tafsirin aya ta 199 zuwa ta 200 cikin tafsirin Suratul Araf. A nan za mu ɗora mu kwana a wannan shekara insha Allah. Akarmakallahu, bismillah.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Har yau kamar yadda mai gabatarwa ya gabatar, muna akan aya ta 199 zuwa 200, kuma malam zai maimaita karanta ta. Khudh al-afwa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. خذ العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Na'am.
وإما ينزغنك من الشيطان نزغ فاستعذ بالله إنه سميع عليم.
Na'am, khudh al-afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Nan muka tsaya muna kawo maganganun Ibn Kathirin rahimahullah game da abin da ya shafi wannan aya. Mun tsaya inda malam ke cewa qala Sa'id bin Abi Uruba an Qatada fi qawlihi khudh al-afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Yake cewa qala hadhihi akhlaqun amara Allah biha nabiyahu sallallahu alaihi wa sallam wa dallahu alaiha. Yake cewa wa'annan ko abin da ke cikin wannan aya halaye ne, ɗabi'u ne Allah yake umurta manzon sallallahu alaihi wasallam da su, kuma wadallahu alaiha, kuma ya mashi nuni da wa'annan ɗabi'un cewa ya riko da su, jari ne. Yace wa qad akhadha ba'd al-hukama hadha al-ma'na fasabbakahu fi baitayn fihi ma jinas. Malam ke cewa har ya kai wasu hukama masu iya hukama sun shirya waƙe game da abin da ya shafi wa'annan ayoyi da abin da wa'annan ayoyi suka kunsa. Suna cewa khudhil afwa wa'mur bi'urfin kama amarta wa'rid 'anil jahilina walil fil kalami likulli al-anami famustahsanun min dhawil jahilina. Malam ke cewa haka wasu masu hikima suka ce khudhil afwa, kai riko da afwa, ka zama mai rangwame, ka yi umarni da kyakkyawa kamar yadda Allah ya umarce ka da wannan, sannan ka kau da kai akan jahilai.
Mun ji nassosa game da abin da ya shafi wannan. Sannan walin fil kalami, sannan ka yi magana tattausa. Wa qulu lin nasi husna, ya ayyuhal ladina amanu taqullaha wa qulu qawlan sadida. Sannan fa mustahsanun min dhawil jahilin. To wayannan baitota ne da malam ya kawo da suka ƙunshi ishara da waccan aya. Malam ke cewa qala ba'd ulama annas rajulan. Ibnu Kathir ke cewa malamai na cewa game da wannan aya mutane sun kasu zuwa gida biyu. Akwai farajulun muhsinun, akwai mutumin da yake mai kyautatawa, mutum ne mai mutunci, ya san girma, ya san mutunci. To fa khudh ma afa laka min ihsani wala tukallifhu fawqa taqatihi, sannan wala ma yuhrijuhu. Malam ke cewa akwai mutumin da shi ya san kyautatawa, mutumin kirki ne. To saboda haka abin da ya baka na kyautatawa shi ka karɓa ka gode. Abin da ya ɗauka ya baka na kyautatawa, na magana ne ko na abin hannu ne ko na mami ne, ayat jami'a ce. Sannan tana iya ɗauka abubuwan guda biyu. Mun sani malaman usul na ce aljamu aula min at-tarjih, a hada ayoyi guda biyu idan suna iya shiga ga juna, su iya shiga su yi aiki biyu yafi bisa ga a ce a rinja a ɗauki waccan a waccan. In ka ɗauki ayat tana magana akan hukuncin zakka, yana ɗauka. In ka ɗauki ayat tana magana ne kan mu'amalat, duk yana ɗauka. Aljamu aula maza min at-tarjih, haɗa su a yi aiki da su, babul mu'amalat wa babu azzakawat, duka zai iya shiga. Yace wala tukallifu fawqa taqati, gada kuma ka kallafa wa mutum fiye da abin da ya wuce iyaka, ya zama bai iyawa. Gada ka tilasta mutum ga abin da bai iyawa. La yuka har Ubangiji da ya halicce mu yana cewa la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, bai kallafa wa mutum sai abin da yake iyawa. Kenan kai ma za ka yi mu'amala da mutane, nemi abin da suke iyawa, gada ka kallafa masu abin da ba su iyawa. Duk yana cikin ma'anonin ayat. Sannan wala ma yuhrijuhu, kada ka mutum abin da zai sa shi damuwa, kai ta roƙo nai ko kai ta tilasta mai ko kai ta mai maganganu wanda za su sa ya shiga cikin damuwa. A'a, khudh al-afwa wa amal bil urf. Sannan ya ce akwai kuma wa imma musi'un famurhu bil ma'ruf. Zaka samu kuma wani mutum mai miyagun ɗabi'u ne, ɗabi'unsa ba su da kyau, sai a hankali zama da shi. To ya za ka yi nan? Famurhu bil ma'ruf, yi ƙoƙari ka dinga saita shi, ka dinga menene? Saita shi. Ya saita shi yake? Da umarcin shi da kyakkyawa. Yi kyakkyawa na wannan bai kamata ba, ga abin da ya kamata ka yi. Irin ka bai kamata a same ka da wannan ɗabi'u ba, ya kamata ka yi kaza, ka yi kaza. Shine mutunci, shi zai kawo maka girma. Fahimta ma da ala dalalihi wasta'sa alayka wastamara fi jahlihi fa'rid an. In kuma ya dore akan batan, ka kira shi zuwa gare da ya ki yadda, ya ci gaba da sabon shi, to irin wannan fa'rid an, sai ka yi da Salim bin Abdullah bin Umar yayi, sai ka kawo da kai a kansa, kai bakin iyawarka. Da mallasta alaihim bi musaitir, ba ka iya tilasta su. Fala'alla zalika an yarudda kaidahu. Idan ka bi shi a hankali, ba mamaki yau da gobe kana ta ƙyale shi, kana kawo da kai, kana mashi afuwa, ya zama ya dawo da kanshi, ya gano ka wani mutum ne. Ko bayan ka mutu ya ce wani ai mutum ne, saboda ya san ya cutar da kai, ya zalunce ka, ya ma duk abin da ya kamata ka husata, amma kuma ka ƙi husata. Amma wannan abin da ya shafi haƙƙin Allah, abin da ya shafi haƙƙinka. Mun fahimci wannan ko? Ya ce fala'alla zalika an yurudda kaidahu kama qala ta'ala, kamar yadda Allah ke cewa idfa billati hiya ahsan. Allah ke cewa koyaushe ka ture kyakkyawa, ka ki ture mummuna da abin da yafi kyau na kyautatawa. Idan mutum ya maka wa atbi as-sayyi'ata al-hasana, ka bi mummuna Da kyakkyawa, tamhuha, sai ya shahe mummunan, yayi kawai babu shi. Fa innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kyawawa suna tafiyar da suna tafiyar da menene? Munana. Kenan yi ƙoƙari ka zama duk da aka yi kana da sassauƙin ra'ayin da zaka iya maiwa da kyakkyawa. Yace wastamarra kama qala ta'ala idfa billati hiya ahsan nahnu a'lamu bima yasifun. Mun san abin da suke sifantawa, su sifanta ka wata da hauka, wata su sifanta ka da sihiri, ga maganganu nan da yawa da suke sifantawa gare ka. Kada waɗannan abubuwan su dame ka, kai dai kyautata musu, yi abin da zai zama maslaha tsakaninka da su. Matuƙar ba su keta alhorma Allah ba, ba su keta alhorma Ubangiji ba, shi kenan ka bi su da kyautatawa. Wannan kamar yadda muka ji cewa ya shafi abin da ya shafi yadda za a magance jahili cikin mutane, shiɗanin mutum, sai kuma shiɗanin aljani. Wa qul rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin. In kuma shiɗanin aljani ne yake so ya fisge ka, ya maka zuga, ya kai ka zuwa ga wani abu wanda bai da kyawu, to shi ya za ka yi? Ka ce ya Ubangiji, ina neman tsarinka daga fisgar shedan, ko daga zugan shedan, ko daga aikin shedan. Sai ka nemi tsari, ka ce rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun. Kuma ka ce ya Ubangiji, ina neman tsarin ka ga da su halarto su halaka ni. Sai ka nemi tsari da wannan. Almu'minun, kaga an baka yadda zaka nemi tsari daga shedanin mutum, daga kuma shedanin aljan, kamar yadda muka ji tafsirin aya kuma ya ƙara hito muna, wanda Muhammadu Aminu Shanqiti ya muna ishara da wannan, kuma ga Ibnu Kathir na ƙara mana fayyace mana akan wannan. Wa qala ta'ala, haka Allah ke cewa wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a. Kyakkyawa baya taba daidai da mummuna. Kyakkyawa ba kalan mummuna ba ne, mummuna ba kalan kyakkyawa ba ne. To saboda haka zama mai kyautatawa. Idfa billati hiya ahsan, koyaushe tura mummuna da abin da ya fi kyawu, sai ka zama babban mutum cikin mutane. In ka zama mai wannan sifa, sai ka mallaki jama'a. Amma ba da shiru da haƙƙin Allah ba. Na ta tunatar da maganar da Ibnu Kathir ya a can, kada a taba Allah ka yi shiru don ka tara jama'a. Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawa, sai ya zama da kai da abokin gaba kamar wani masoyi majibinci. Ga ya kana gaba da shi, kamar yadda na baku labari hadisi cikin Bukhari, wani ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana hango shi sai ke cewa ga mugun dan uwa nan, ko ba haka ta aka kasance ba. Amma yana zuwa manzon Allah ya shimfiɗa mai huska, ya saka mai huska. A Aisha mamaki ya kashe ta, me ke faruwa? Manzon Allah ka ce jiran ɗaya ta iya fita. Ce manzon Allah ka ce bai da kirki, ka ce shi sani matsayin ka mutumin banza mai mu'amala da mutane mugunyan mu'amala. Ai mu'amala da mutum iri yanda yake, kaga an yi an ƙare. Kuma hadisi ne tabbatacce, mata arabtini fahasha, kamar yadda muka karanta a baya. Kan wa ma yulqaha, amma Allah ke cewa ma yulqaha illa alladhina sabaru. Babu masu iya kaiwa zuwa ga wangarabon su kai ga wannan matsayin sai masu haƙuri. Ko an ce Allah na son bawa da alkhairi sai ya bashi haƙuri. Ko kire na cikin darajantawa da Allah ke bawa ya bashi haƙuri. Mai haƙuri matsayin shi ya kai ɗiba da kanka ne tsakanin shi da Ubangiji. Inma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Allah na ba mai haƙuri ba tare da an ƙirga ba. To saboda haka babu masu iya kaiwa zuwa ga samun wannan girman, wannan darajar, sai ma'abuta haƙuri. Sannan wa ma yulqaha illa zu hazzin azim. Sannan babu masu iya kaiwa zuwa ga wannan sai masu rabo mai girma, rabon gidan aljanna. Amma don raga raga rago bai iya ɗaukar wannan, zuciya ta ba ta iya ɗaukar wannan. Shanye dan uwa, sai ka samu girman duniya, ka samu girman lahira. Wannan abin da ya shafi 'yan adam kenan. Amma wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah. Kaga waccan ayat cikin mi take? Cikin suratul mu'minun. Wa kuma cikin suratu madha? Suratu Fussilat. Innahu sami'un alim. Mun fasara ta ko? Wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun to fasta'idh billah. In wani mai fisga daga cikin shedanu ya fisge ka, ya zuga ka, ka je kai wani aiki mara kyawu, To ka nemi tsarin Allah, domin shi mai ji ne ko masani ne. Zai ji ka lokacin da ke neman tsarin, kuma ya sani zai taimake ka. Ai hadhihi wasiya, malaki ta wannan wasiya ce. Sannan kuma Allah ya ce wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan, wanda ke cikin wannan sura kenan. Dama an ce ayoyin guda uku ne, ba su da na huɗu, ba su da na huɗu. Ɗaya cikin mu'minun, ɗaya cikin Fussilat, Hamim Sajada, ta ukun kuma cikin suratul A'raf. Shine to imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah. In wani mai fisga ko mazugi daga cikin shedanu ya zuga ka, to nemi tsarin Allah. Innahu huwa samiul alim, domin shi mai ji ne, ko innahu samiun alim, domin shi Allah mai ji ne masani ne. Wa qala fi hadhihi sura al-karima aidan wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'id billah innahu sami'un alim. Malakatu hadhihi al-ayat الثلاثة في الأعراف والمؤمنون وحامين السجدة لا رابع لها. وإن أيها haka suke da suke koya mana mu'amala da ‘yan uwanmu mutane da kuma mu'amala da aljannu, ga yadda za mu nemi tsari mu yi maganin dukkan sharrinsu. Wannan magani ne. Sannan malam ke cewa bayan wannan ya ce fa innahu ta'ala yurshidu fihinna ila mu'amalati al'asi min al-insi bil ma'ruf billati hiya ahsan, fa inna dhalika yakuffuhu amma huwa fihi min at-tamarrudi bi idhnillahi ta'ala. Malam ke cewa a cikin wayannan ayoyi da muka ci, yurshidu fihinna, Allah na shiryawa a cikin wayannan ayoyin ila mu'amalati al-asi min al-ins, ya za mu yi mu'amala da mai sabo daga cikin mutane, ya za mu lallaba da shi bil ma'ruf, da kyautatawa, billati hi ahsan, da abin da yafi kyawu. Mu kalli koyaushe irtikabu akhaffu darrai, ko kuma mu kalli dar'ul mafasid aula min jalbil masalih, ko mu kalli menene taqabul al masalih wal mafasid a wajen mu'amala da wayannan mutanen. Mun fahimci wannan ko? Sai mu dinga auna wayannan abubuwa a wajen da'awa. Mun kawo misalai a jiya. Ko kuma kalli masalihur rajiha, ko kuma adnal mafasid, duk mu kalli wayannan abubuwan, adnal mafasid ko kuma a'lal masalih, duka wayannan malaman usul sun ta magana kansu, kuma mun san wannan. To sai mu kalle su a wajen mu'amala da al'asi da sauran ma duk wanda muke kira zuwa ga Allah, mu kalle mu yafi da wannan, sai mu yi amfani mu jawo mutane. Yace domin mi? Fa inna zalika yakuffuhu amma huwa fihi min at-tamarrud, domin wannan yana jawo hankalin wanda ake mu'amala da shi mugu ko mai saba ma Allah, yana jawo shi ya raba shi da girman kan da yake da shi, sai ya raba shi da girman kai. Sai ga wanda yake da matsala, yake da wayar kai, ya dawo ya bi, ya dawo menene ya bi, ya yi zage-zagen, ya yi cin mutuncin, an kyautata mai duk abin da aka buƙata an mashi. Sannu sannu da kanshi zai gano bari mutum ne ya faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya dawo ya bi manzan Allah, ya zama duniya bai da wani abokin gaba. Kalli Amru bin al-As, kalli Amru bin al-As yadda ya ce bai taɓa wani abokin gaba ba kamar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ka ji yadda manzan Allah ya zama masoyin shi, ta kai bai iya cika ido ya kalli manzan Allah saboda kwarjinin manzan Allah da yake gani. Karanta kissar shi, irin yadda ya gaba da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ka ji irin yadda ya dawo na soyayya da shi. Ka ji Umar bin Khattab, Umar maza, Umar bin Khattab da sauran ire-iren su da suka dinga faɗa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, manzan Allah na biye su a hankali a hankali, abi yana bin su a hankali, da kan sai su dawo suna soyayya da manzan Allah ta kai ƙarshe, ta kai ƙarshe. Ai ba a yi manzan Allah mu'amala ba. To wannan su ne abubuwan da ya kamata mu kalla. Ya ce malam ke to irin wannan mu'amala kana kyautatawa kana yi, to Allah zai maka maganin sharrin masu sharri, sai su dawo. Fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Yace wa lihada, da wannan ne sai ya zama fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu wali, a'a ko yawa shine fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka annahu waliyyun hamim.
Min at-tamarrud bi idhnillah. Shine da gare zama muna akwai masu duba littafin ko yau haka ne. Yace fa innahu, sai kuma thumma yushiru ta'ala ila al-isti'aza. Mun kare da wancan ko? Sai ya ce thumma yurshidu ta'ala ila al-isti'aza min shaytanil jan. Sai Allah kuma ya shiryatar da mu zuwa ga ya za mu nemi tsari daga shaytanin aljani. Mun kare da mutum. Fa innahu la yakuffuhu anka al-ihsan wa innama yuridu halakuka wa damaruka bil kulliyya, fa innahu aduwwun mubinun laka wa li abika min qablika. Sai kuma shedanin mutum, shedanin aljani, shi ihsani bai kau da shi bayan da to ai ba ganin shi. Inna ja'alna shayatina awliya'a, a'a, inna ja, ko ba haka ba ne? Min haythu la tarawnahum, ko ba haka Allah ya ce ba? Mun sanya shedanu ta inda ba ku ganin su. Inna ja'alna shayatina min hay aka dawo min da a cikin sutul arab ɗin nan ne, shine dai cewa ba mu ganin su. Allah ya sanya mana su shedanu, ba mu iya kaiwa mu hango su. To saboda haka ya za mu yi maganin su? Dole sai ya zama domin shi shedan na aljani koyaushe innama yuridu halakuka, ya zai halaka ka, wa damaruka bil kulliya, ya zai rusa ka gaba ɗai, ya tarwatsa ka, shi ne manufarsa. Fa innahu mubayyinun laka, ko fa innahu aduwwun mubinun laka, shi mai bayyana na ƙiyayya ce, ƙiyayyarsa ga fili take gare ka, gare ka ga kuma babanka, bai raga maka ba, bai raga man babanka ba. To saboda haka shi mugu ne, ba abin da za ka yi sai neman tsari Ubangiji da ya tsare ka daga gare shi. Wa qala Ibn Jarir fi tafsirihi, Ibn Jarir na yi a cikin tafsirin sa yake cewa qawluhu wa imma yanzaghannaka min ash-shaytan, ma'anar shi wa imma yughdibannaka min ash-shaytan ghadabun yasudduka an al-i'rad an al-jahil wa yahmiluka ala mujazatihi, cewa idan wani shaytani ya husatar da kai, ya kange ka zuwa ga ka kau da kai, ya hana ka kau da kai ga wanda daga cikin jahilai, ya ce bari karama, bari menene karama, bari mu ɗauki mataki, wallahi bari mu ɗauki mataki. To ya za ka yi nan? To ga ka ɗauki mataki, me za ka yi? Fasta'id billah, nemi tsarin Allah, nemi tsarin Allah, kada ka biye shi. Ya ƙulu, Allah na cewa, ya ƙulu yana ta fastajir min nasgihi, ko fastajir, ka nemi tsari, ka nemi katanga daga nasg, zugan shi, fisgan shi. Innahu sami' alim, domin Allah shi mai ji ne, masani ne. Sami'un li jahlil jahil alaik, Allah na jin wanda ke maka jahilci, wawa, mai maka magana mara kyau, mai tozarta ka, mai ganin ya za a kai ƙasa, to Allah na jin shi. Wal isti'aza min nazghihi, yana jin kuma lokacin da ake neman, wal isti'azatu bihi min nazghihi, lokacin da ke neman tsari daga zugan shedan, Allah na jin ka a wannan lokacin. Walid ghairi dhalika min kalami khalqihi, sannan Allah na jin wata ma magana wadda ba wannan ba ta maganganun halittunsa. La yakhfa alaihi shay'un minhu, babu wani abu da la yakhfa alaihi minhu shay, babu wani abu da ke boyuwa ga Allah na wayannan abubuwa. Alimun bima yuzhibu anka nazghu shaytan, Allah ya san abun da zai tafiyan maka da zugan shedan. Wa ghairi dhalika, da makamantan wannan, min umuri khalqihi, na al'amuran halittunsa. Ubangiji ya san wannan. Saura kaɗan. Malam ke cewa qala Abdurrahman bin Zaid bin Aslam lamma nazalat khudh al-afwa wa'mur bil 'urf, ko sai yake cewa kaifa ya rab wal ghadab, Ubangiji ya zani da hushi. Fa anzala Allah wa imma yanzaghannaka min ash-shaytani nazghun fasta'idh billah. Qultu wa qad taqaddama takhrij wa hadith sauran ya gabata fi awwal al-isti'adha, a farkon isti'aza, farkon wannan littafi. Yace hadithun rajulain, ya gabata hadisin rajulain alladaini tasabba bi hadratin nabiy sallallahu alaihi wasallam fa ghadiba ahaduhuma hatta ja'ala anfahu yatamarragu ghadban. Yace ya gabata hadisin mutane guda biyu da suka yi fada a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haɗancin za mu ce ɗayan hancin su yana menene? Yana makarkata, irin yana makarkata, astaghfirullah, kamar yana cewa a sake shi, irin yadda mutum ya yi fushi Ana riko ne yana cewa ku sake ni, ya je aikin da bai kamata ba. Faqala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah ke cewa a ruwayar Bukhari da Muslim, inni la a'lamu kalimatan law qalaha la dhahaba anhu ma yajid. Wallahi ni na san wata kalma wadda da ya faɗe ta, da abin da yake ji na kuncin zuciya da husata da tafarfasar zuciya da ya gushe mashi. Ga magani da ya sha shi, da shi kenan an gama da matsalar. Menene maganin? Akwai mai son maganin a bashi ya gida da shi ya samu? To gaya abu ne mai sauƙi, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Da abu ya dame ka na musiba, ka ji ranka ya ɓaci, kana batun yin abin da bai kamata ba, ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim. In kana zaune ka zauna, in baka da Allah ka yi arwalla, in kana zaune ka kwanta. Faqila lahu ma bi junun, faqila lahu faqala ma bi junun. Malaka cewa wa aslun nazghu al-fasad, shine bacin rai, imma bil ghadab aw ghayrihi, wanda zai zama ta hanyar hushi ko kuma wani abu mai kama da shi. Qala ta'ala, Allah kullu yana gaya bayansa yana ce masu wa qul li ibadi, Allah na ce manzo Allah ka ce ma bayina yaqulu allati hiya ahsan. In za su yi magana, su yi magana ga abin da yafi kyau, su yi magana mai kyau, abin da zai fi zama kyau, zama maslaha a cikin al'umma. Domin inna shaytana yanzaghu bainahum, shi dan na zuga nan take za ka yi magana wani ya ce da shi kake, ai wallahi da yana wurin baka wannan magana, ko ba haka ba ne? To saboda haka ku yi magana, ya qulu allati hiya ahsan, su yi magana da abin da yafi kyau. Domin inna shaytana maza yanzu, shaytan na zuga nan take zai gudana a cikin jininka, ya jefa maka sharri, gaba ta ci gaba da zanzuwa tsakaninka da dan uwanka. Malam ke cewa wal ko wal i'adha ko al iltija wal istinada wal istijar min ash-shar, shine mafaka da kuma jinginuwa da sharri. To kusan nan ne muka kawo, duk da ya kawo su abiyat na Mutanabbi, da wannan ne muka kawo ƙarshen tafsirin wannan aya da Allah ke cewa khudhil afwa wa'mur bil urfi wa'rid anil jahilin. Ina fata Allah ya amfanar da mu da abin da muka ji a cikin wannan aya da sauran abin da muka ji gaba ɗaya tun daga farkon wannan wata har zuwa yau. Allah ka sanya wannan abubuwa ko wannan karatu cikin kyawawan ayyukanmu. Inda muka yi kuskure, ya Allah ka ganar da mu mu gyara. Inda kuma ba mu gane ba, Allah ka yafe muna, ka muna rangwame. Salamu alaikum. Allah ka dawo da malam lafiya, ka amintar da shi, ka ƙara ba shi cikakken lahiya da jajircewa da tabbatuwa akan wannan kira zuwa ga Allah har yaƙini ya zo mashi. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Ba tashi ba.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Allah ya saka malam da alkhairi, ya amfanar da mu da abin da muka ji. A kamar da bayani ya gabata kuma aka saba, yau ne ranar da za a rufe wannan tafsiri na wannan shekara. Kuma a daidai wannan lokaci akan yi bayani musamman game da wasu muhimman aikace-aikace da akan gudanar duk shekara a wannan masallaci. A bana ɓangaren kayan sawa da akan nemi taimakon su daga al'umma don raba wa mabukata, a bana gaskiya taimakon da aka samu ya yi ƙasa ƙwarai, saboda gaba ɗaya an samu set 31 na kaya ne kawai, set 17 na maza, set 12 na mata da kuma set 2 na maza. Sai kuɗaɗen da aka tara na neman taimakon aikin faɗaɗa makarantar Sahaba wanda aka soma tun daga ranar 4 ga wannan wata da Ramadan har ya zuwa jiya, an tara naira 139,760, naira 139,760 su aka tara. Kuma wannan asusu yana na abu ne yanzu ma waɗanda suka saba zagaya sai su zagaya. Sannan kamar yadda aka ba da lambar akawun da wato ajiyar banki a kwanakin baya, ko yanzu zan sake faɗinta ga waɗanda suke iya turowa kai tsaye ta wannan asusun ajiya na banki da ke Jaiz mai sunan Sahaba Islamic Center a 04 a 0 guda huɗu, wato 000082619 4, 00008261.
94. Wannan ita ce lambar ajiya ta account mai sunan Sahaba Islamic Center da ke bankin Jaiz mai reshe a nan Gusau. Da fatar Allah ya ba da ikon taimakawa ya kuma saka ma waɗanda suka taimaka da alkhairi. A yawa laifin daɗi karewa duka duka abinda kuma
Sai sallar idi kai bayani.
Sai kuma maganar sallar idi da ake yi a wannan masallaci a babana ba, insha Allah za ta gudana. Za ta da sallar idi a wannan masallaci ranar sallah ƙarfe 9 na safe insha Allah. Duka duka abinda kuma ya sauka mu kawo muku na tafsirar Qur'ani mai girma daga masallacin Juma'a na Sahaba da ke shiyar Samarin Gusau ta jihar Zamfara a wannan shekara ta 1443 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wadda ta yi daidai da shekara ta 2002. Godiya ta musamman na babban malaminmu Malam Sayyid Ali Mai Kwano Gusau, babban limamin wannan masallaci wanda ke jagorantar gabatar da wannan tafsiri a kowace shekara. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da mafifici alkhairinsa, ya ƙara mashi lafiya da nisan kwana. Allah ya ƙara wa hajiya lafiya, ya sa ya wani lafiya da ita. Muna kuma roƙon Allah ya saka wa madabakinsa Malam Bashir Muhammad Ali Mai Kwano da alkhairi, ya ƙara mashi lafiya, ya tsawaita rayuwar shi. Godiya ta musamman ga wanda ya ci gaba da jagorantar wannan tafsiri kimanin sati ɗaya kenan sanadiyar wasu na tafiya da ya kama malam, wato Malam Sabe Ibrahim Aliyu Mai Kwano. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi, Allah ya ƙara hazaƙa. Za ku yarda da ni cewar malam ya yi wa wannan wakilci adalci ƙwarai da gaske. Wannan yana nuna cewar malam ya arziki, kuma ina tabbata akwai ire-iren Malam Sabe a cikin almajiran malam waɗanda idan suka sami wannan dama su ma za su kwatanta irin abin da ya kwatanta, wanda haka yana nuna cewar wannan da'awa ta tsaya da gindinta kuma sai abin da Allah ya so. Allah ya saka da alkhairi ƙwarai da gaske. Muna godiya. A godiya ta musamman ga 'yan kwamitin wannan masallaci, musamman Malam Labaran wanda ke ba da gudunmawa duk shekara ta bangarora daban-daban don tabbatar da ganin wannan tafsiri ya zo muku tangaram a kullu yaumin. Sai kuma 'yan uwa abokan aiki kafafen yaɗa labarai tun daga Al'umma TV, a manajan daraktan ta Malam Bashir Sanda Gusau da wakilin su Malam Nasiru, da kuma gidajen talabijin na yanar gizo tun daga BYJ TV ƙarƙashin jagorancin Bashir Hashim da wakilin su Malam Yahya Ɗalibi da abokin aikinsa, da kuma manajan daraktan ɗan kullum shi ma online TV Malam Ishaq Muhammad Tukur da abokin aikinsa. Muna godiya ƙwarai da gaske ga waɗanda suka ɗauki nauyin saka wannan tafsiri a waɗannan kafafen yaɗa labarai. Allah ya saka masu da alkhairi. Sai kuma sauran al'umma da suka ba da gudunmawa ta kowane ɓangare da samun nasarar wannan tafsiri tun daga rana ta farko har ya zuwa yau. Muna roƙon Allah ya saka wa kowa da mafifici alkhairinsa. Allah ya sa abubuwan da muka ji su zama hujja gare mu ba hujja a kanmu ba. A madadin kowa da kowa, Jamil Ibrahim Gusau ke ce da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.